Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa sallallahu ala nabiyul karim. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To muna yi muku fatan alkhairi, barka da wannan rana. Insha Allahu ‘yan uwa, a yau ma muna ɗauke da wani sirri wanda ya kamata ‘yan uwa da su san shi kuma su yi amfani da shi. Wannan sirri kamar yadda kuka ga wato ainihin mun rubuta, sirri ne na ɗamara, ɗamara, ɗaurin jeji da kuma hanya, ɗaurin jeji da kuma hanya. To duk wanda ya ji hakan da muka faɗa tabbas zai san me muke so mu isar da shi. Wanda suke ya kasance sun san irin harkar nan, sun san irin yanayin magunan da ake bayarwa, magani daban-daban na sirrika. To idan aka ce ɗaurin daji, ɗaurin jeji da hanya, to sun sani. Wasu kuma suna kiran shi da daji, wasu kuma suna kiran shi da jeji. To kowanne dai duk wanda ya ji na faɗi nashi to sai ya amfani da shi. A cikin guda biyun nan to saboda su shi sa muka ga ya kamata mu kawo shi wannan sirrin kenan. Sakamakon yanayi yanda muka duba na zamani yanzu da ake ciki. Kamar ya kenan? Yanzu muna cikin wani zamani wanda ya kasance za ka ga mutum hanyar shi ta zuwa ziyarar 'yan uwan shi, sai ka ga a wannan hanyar an samu matsala. Wasu mutanen sun tare su a hanyar nan, sun cuce su ko sun ƙwace musu kuɗaɗensu ko wata matsala ta faru a wannan waje. To wannan hanyar a kanta muke magana. Irin wannan mutanen da suke kan hanyar nan suke cin zalin mutane, suke cutar mutane, suke abin da suka ga dama a kan mutane, to a kansu muke magana. Insha Allahu za mu ba da magani a kan irin wannan abin, ma'ana muna nufin kariya. Wannan ta ɓangaren wato ainihin hanya kenan. Ta ɓangaren jeji, daji duk ana kiran shi haka. Akwai mutanen da za ka ga su hanyarsu na tafiya su je wani gurin suna bin jeji ne, cikin jeji, daji kenan. Suna bin cikin nan ne sannan su isa inda suke so su je. To nan ma a gurin ana haɗuwa da wani abu wanda ya kasance zai iya cutar da kai. Shin dabba ce ko kuma 'yan adam ne, wasu 'yan fashi ko wasu abu daban wanda dai abin dai da zai cutar da kai za ka iya haɗuwa da shi a cikin wannan jeji, cikin dajin nan. To shi ma ta ɓangaren wannan ko duk wani abu wanda ya kasance zai cutar da kai, ba ma ta hanya ba, ta jeji ba, ta wani ɓangaren daban, duk abin da ya kasance zai cuce ka, kana ganin zai kamar zai ya samu wani abu ya cuce ka ko kuma dai makamancin dai haka, ya kasance an shiga haƙƙinka. To haka muke nufi. Za ka yi wannan aiki domin ka kare jikinka daga waɗannan abubuwan kenan wanda muka faɗa muku. Wannan sirri bai tsaya iyaka nan ba, duk wani guri da kake aiki, hatta ma wanda suke direbobi, wanda suke aikin tuƙin mota da masu manyan motoci, da wanda yake ya kasance ɗan kasuwa irin matafiyin nan, to duk za su yi muku amfani wannan sirri. Saboda yanzu zamanin da muke ciki kenan na kashe-kashe, a ƙwace kuɗaɗe, a yi menene, duk dai gashi nan. Shi sa ake irin wannan abubuwan. To shi sa muka ga duba da wannan yanayi da wannan zamani da ake ciki, muka ga ya kamata mu kawo muku wannan sirri domin 'yan uwa su yi amfani da shi. To wannan kenan a taƙaice. Kafin mu shiga cikin sirrin, kamar yadda muke cewa idan ya kasance zuwanka ne wannan gida na Asraru TV NG, muna yi maka barka da zuwa wannan gida. Da ka daure ka danna mana alama ta janna na subscribe, mun gode sosai, ka danna ƙararrawa all kenan. Da zarar mun ɗora sabon sirri zai faɗo maka wayanka. Ka tura 'yan uwa al'umma domin su amfana, saboda wannan sirrin ne mai amfani kuma ga al'umma baki ɗaya, wanda kuma ya kasance Tsoho na cikin gidan, to muna maka barka da lokaci. Abin da yasa muke yin sharhi, muke ma'ana muke faɗa wa mutane kafin mu ba ku sirrin, muke faɗa muku akan sirrin ga abin da yake tafe da shi, saboda wanda suke yawan tambaya, wani sai ya ce bai gane abu kaza ba, bai gane abu kaza ba. Shi yasa muke faɗa muku sirrin, muke faɗa muku abin da ya ƙunsa a jikin sirrin kafin mu sakar muku sirrin kenan. To don mutum ya sani shine ai. To yanzu mu shiga cikin sirrin kai tsaye. Yanzu sirrin yanda yake, farko abin da ake so ka yi shine, in dai ka saurari abin da muka faɗa akan abin da ya ƙunsa, to yanzu ka saurara ka ji yanda za ka haɗa shi wannan sirri kenan. Yanda za ka yi, ana so ka samo baƙar takarda, ana so ka samo baƙar takarda, baƙar takarda ake so ka samo. Aƙalla wannan baƙar takardar da ake so ka samo, ana so ka samo kaman guda 30. Ana so ka samo kamar guda 30. Idan ka samo guda 30 sai ka ajiye su. Idan ka ajiye su, to ana so wato ainihin a jikin kowace takarda, jikin kowace takarda ana so ya kasance takarda tana ɗan girma haka, baƙar takarda. To kowace takarda sai ka rubuta mata wannan aya mai girma, ka rubuta mata a jiki ƙafa bakwai bakwai. Kowace takarda ka rubuta wannan ayar ƙafa bakwai har ka yi takarda 30 kenan. Gashi nan kamar yadda muka rubuta muku, ga ta nan: Bismillahir rahmanir rahim, wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Gashi nan mun ɗora muku shi. To mutum zai yi wannan ƙafa bakwai bakwai a kowace takarda kenan. Idan an gama to shi kenan. Kun ga kenan an yi takarda 30 kenan, kuma a kowace takarda an rubuta ƙafa bakwai bakwai. To a kowace takarda sai ka ɗauke ta ka yi layarta, ba wai ka je a rufa ta ba, a'a, layin shi ake so. Idan ka yi layin shi to shi kenan, kana gama layin shi to ka ɗan nannaɗe shi haka ka yi layin shi. Bayan ka gama to shi kenan ka yi abin da ake so. Bayan ka gama abin da ake so, to ana so ka samu wato ainihin baƙin saƙi. Idan ka samu baƙin saƙi, sai ka yi layin su. Idan ka yi layin su ka ɗinɗinke su, ya zamanto wannan layin kar wacce ta haɗu da wata, kowacce ya zamanto tana daban-daban. Ana so ka yi ɗamara ne kamar yadda ake ɗaura a jiki, da baƙin saƙi za ka rurrufe su. Yauwa, haka za ka. Idan ka gama to shi kenan, ana so ka tafi, ka fita ka je maƙabarta. Idan ka fita ka je maƙabarta sai ka saka wannan saƙin nan da ka ɗinke layoyin nan a jiki, ka je maƙabarta ka saka a cikin ciyawa ka ɗan ɓoye shi. Idan ka ɓoye shi, ana so wato ainihin ya yi kwana ɗaya a maƙabarta. Idan ya yi kwana ɗaya a maƙabarta to sai ka je washe gari ka ɗauko shi. Idan ka ɗauko shi sai ka dawo gida. Idan ka dawo gida, abin da ake so ka samo, ana so ka samo ciyawar shashatau. Idan ka samo ciyawar nan ta shashatau sai ka zo da ita gida. Idan ka zo da ita, ana so ka dinga turara wannan aikin da kai, wannan ɗamarar da ka haɗa ta layoyin nan guda 30 da kai, sai ka dinga da ɗauko wannan ita a ciyawan kenan, ka samo ciyawan da ɗan yawa, ka dinga ɗan ɗebowa kana turara wannan ɗamarar da ka haɗa na tsarin nan, ka dinga turara ta kullum kullum har sai ka yi kwana 7, kwana ɗai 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 ɗai, har sai ka yi kwana 7 kana wannan kenan. Idan ka yi kwana 7 kana wannan to shi kenan, sai ka ɗauka, ka ɗauke ta ka dinga ɗaurawa a jikinka. Duk inda za ka fita ka je da wannan abar a jikinka. Kai, idan ya kasance kana cikin mota ne, to gabanku akwai inda ake yin wani abu ko an tsare wasu, to kafin fa ka je gurin nan ɗayan biyu ne, ko kuma mutanen nan su kasance suna bacci, ko kuma mutanen nan kafin ka ƙarasa an gama bala'in da za a yi, an gama abin da za a yi, tukunna kai za ka ƙarasa gurin, ko kuma sai an gama abin kai kuma sai ka zo ka wuce. To duk haka sirrin nan yake. Ba yanda za a yi ka tarar da musifa kana gabanka ko wani abu bala'i ya same ka in dai layin nan yana tattare da kai. Kaga kenan ka taimaki 'yan uwa al'umma wanda suke a tattare da kai. To wannan kenan. Muna fatan 'yan uwa za a tashi a yi amfani da wannan sirri, domin sirri ne mai ƙarfin gaske, ya kamata 'yan uwa su yi amfani da shi, kuma da Allah ku tura 'yan uwa al'umma domin su amfana da wannan sirri. Saboda na ga yanayin da ake ciki na kashe-kashe, ko hakan nan a kaga an yanka mutum an yi menene, to wannan tsari ne mai ƙarfin gaske. Mutum ya ɗaura a jikin shi ya dinga yawo da shi.
Kar ka manta wajen a ɗinkewa da saƙin, baƙin saƙin ya kasance kowacce daban-daban, kar wata ta taɓa ɗaya wata. To wannan shine kenan. To wannan shine sirrin da muka kawo muku a yau, sai kuma ku jira mu a kuma wani sirrin da za mu kawo muku na nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.